Abincin da ke.
Na zo da ƙauna a gare ki, ki tallafa ruhi masoyi ya babu.
Ga anya gayin nan mako suna ciki.
Kai, ai ko da akwai buran uwa yanzu.
Gayin nan ko ba sa ne tun ɗazan na fa awa a gurin nan ina ƙwanƙwasa. Kuma gashi ban yi waya ba. Amma zan ƙara jarabawa mu.
Da ƙyar da jibin goshi fa in ta kuɗin nan kuma kai, amma a ce wai abincin ne yake, ai da ba lafiya. Kai baka ji ba? Tsaya, ina zuwa, ina zuwa, ka tsaya a rage duk abin da na ce maka yi sai kai, ina zuwa. In bara uban.
Subhanallah.
Wannan na rantsi da girman wallahi tallahi ba ne. Abinci. Alƙur'an yaran nan ba imani gare ba. Wallahi bai da imani. Kawai ka ɗaga tukunyan nan da zafi wani abokina, amma ɗauka mu je bayi, ɗauka haka nan, ɗauka kawai ka daure kawai. Alƙur'an ba imani. Ai tun ka ɓoye shi, ya haƙuri, ya hannun naka yake, amma ba ka ƙone, bari ya haƙuri, bara in je in zo mana da shi. Alƙur'an ƙarya yake, in ya ci Allah ƙur'an dan iskan ma ba shi yake, bari in je, bari in zo da shi. Kawai nan ne wai Allah.
Ka ce ba kwana.
Wai daga ina kake ne wai?
Tun da zo nake a ƙwanƙwasa ma na fa awa ɗaya nan.
Yanzu ba lafiya, lafiya lau wallahi, lafiya lau wallahi.
Eh, daga ina ne? Ba ni labari ne.
Labari ai abokina, ƙasa ta rikice wallahi.
Ai ba.
Ko za ka gaisa da bandiri ne?
Na je abu da Da abokina kwana biyu.
Lafiya lau.
Nan na daɗe a waje na ƙwanƙwasa ku buɗe mu.
Wallahi ai ka san abun.
To ya harkokin ne, ya aiki ne?
Lafiya lau.
To babana, na ga gurin ba wuta, yanzu me yake faruwa ne?
Wallahi. Kyau.
Amma kuma ya kamar da ɗan ɗumi ɗumi. Ko yana ɗaki ne?
Kwana biyu dan